A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah wannan karan za mu yi magana ne akan ainihin ita wannan cuta wadda ta zama annoba a duk duniya gabaki ɗaya, wato cutar coronavirus. Saboda haka insha Allah zan yi bayani daidai gwargwado a hankali, daki-daki, a matakai daban-daban game da ita wannan ainihin cuta ta coronavirus. To abin da nake so in fara da shi shine zan ɗan fara da bayanin tarihi na ainihin ita wannan cuta da kuma ƙwayar da take haddasa ainihin ita cuta ɗin. To tunda in an ce coronavirus, to ana maganan ainihin ita ƙwayar cutar ce, ko ba haka ba? Don haka in aka ce coronavirus daban, sannan aka ce COVID-19 shi kuma daban. Coronavirus yana magana ne akan ainihin ita cutar ta corona. Sannan shi kuma COVID-19 shi kuma yana magana ne akan coronavirus disease ta shekarar 2019, shekarar 2019. To haka lamarin yake. To ita ainihin ƙwayar cutar coronavirus sananniya ce sosai a duniyar kimiyya. Alal aƙalla tun daga shekara ta 1931 aka fara gano ta, ɗan adam ya fara sanin ta, ya gano ta a cikin tsuntsaye. Haka kuma a shekarar 1950 nona aka gano ta a cikin dabbobi masu shayarwa ko masu mama. Misali a cikin aka ɗan adam ya gano ta a cikin shanu. Baya ga shanu akwai dabbobi da yawa masu shayarwa wanda duk aka gano ta daga nan. To sannan kuma sai a shekarar 1965, cikin 1960 aka fara bincike akan ɗan adam. Amma inda aka tabbatar da ita cewa wannan tana iya shafar ko tana iya shiga cikin adam ta mishi illa, to a shekarar 1900 ne da dubu 1965 shine aka gano. Kuma ainihin an gano masana da yawa, wasu masana ma suna cewa ainihin in ana magana tarihin ita wannan halitta ta ƙwayan cutar corona, to ainihin akwai yiwuwan ta ma fara ne tun farkon halittar wannan duniya ɗin. Lallai na karanta inda wasu ma suka yi amfani da abin da ake ce ma computer modeling simulation, ma'ana ilimin kimiyyar hasashe wanda ake amfani da kwamfuta domin a gano shin wannan abun ya iya daɗewan shi ko kuma me alamun cewa tun yaushe ya fara. To daga irin wannan ilimin aka yi amfani da shi, wasu suka ce ita wannan corona ta yi shekara, za ta iya yin shekara kusan miliyan 55 baya da suka wuce. To tunda kaga an yi maganar shekara miliyan 55, kaga mafi sauƙi shine a ce tun ma dai da duniyar nan ta fara kenan, ko ba haka ba? Saboda yanzu a tarihin da muke da shi gaba ɗaya rubutacce wanda ya zo mana ta hanyar littattafai sakakku daga sama, kaga an yi maganar shekara miliyan 55 abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. To saboda haka amma iya abin da su masana na ilimin kimiyyar hasashe ɗin suka iya nunawa kenan. Don haka kaga zai zama idan muka taƙaita akan cewa tun farkon halittar duniyar nan akwai coronavirus, akwai ƙwayan cutar coronavirus, kaga ba mu yi laifi ba, amma mun yi daidai kenan insha Allah. To su cututtuka na, ko kuma in ce ƙwayoyin cututtuka, ƙwayoyin halittar cuta na corona suna da yawan gaske. Kuma alal aƙalla ainihin akwai su a cikin, kamar yadda na yi bayani, akwai su a cikin tsuntsaye, sannan aka zo aka same su a dabbobi masu mama, masu shayarwa, masu shayar da nono, sannan kuma aka zo aka same su a mutane. To idan muka yi bi wannan diddigi ɗin, sai mu ga cewa alal aƙalla ɗan adam ya fi yin bincike akan ƙwayoyin halittar corona sun kai kala 25 a yanzu. Suna da yawa, sun fi 25 ɗin. Amma waɗanda ɗan adam ya fi yin bincike a kansu ya zuwa yanzu sun kai har su guda 25 game da wannan sabuwar da ta fara kenan, da aka gano yanzu. To saboda haka kaga kenan Ita corona ba sabuwar abu bace, daɗaɗɗiya ce. Kum. Okay. To don haka yanzu insha Allah za mu ɗan dakata a nan domin mu ɗan huta kaɗan. Insha Allah mun dawo zan ci gaba da ainihin bayanin ainihin shi kanshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.